Founder of Dambe Warriors, partner, Anthony Okeke, and the national chairman of Nigeria, Alhaji Aminu Goje, the Kano State chairman, Musa State. And the Igbo boys, but we just realized it was gold and that we could take it from where it was in the rustic state or its origins and take it global. And then we started, even while I was in the International, we started curating the sport, putting it on YouTube, and started growing the And right now, we got to the point whereby we've been acquired by international partners and to fund the redefinition of the sport through the lens of the culture, Alhaji Danliti, and to make it international. We are trying to bring fight, come and honor Dambe by fighting in this state, such as the fighter here, and he's coming for a rematch with one of the fighters, Dogo Cisco. So we want to have the biggest Dambe event in history in Kano Pillars Stadium on Sunday. And we are here to plead Your Excellency, Your Highness, for your presence. If you can, come and honor us with your presence, it will be the best thing ever. We as your children, we are coming out to, we've adopted this state as ours, and we've adopted you as our father, and we want you to take us as such. We want you to honor us with your presence and come and give the biggest prize in Dambe history to the fighters. We actually want to give all the fighters, they will get 1 million. Anybody that wins the match on Sunday will get 500,000 naira. We've got 18 of the best Dambe fighters, and we put them on a salary of averagely 500,000 every month. These guys have seen their lives changed. And I'll give you the story of one of the Dambe boys. His name is Ali Kanin Bello. This boy takes drugs, does all kinds of things. We did not tell him don't do or not do. But when he started fighting, I realized that if he does not alter his lifestyle, he would not win the 500,000, the 1 million naira. And he dropped all those things. And he started fighting clean, with incentives, and still using the culture which they hold. We believe that this sport can become the major sport in the world. Just the children right now fight karate. We believe some kids around the world will start fighting Dambe. As we have, hope that you can come us with your presence or with your advice. Comes.
Murna da saduwa da ku domin mun san abubuwan da kuka zo da shi abubuwa ne da za su ƙara karsashi ga al'ummarmu, musamman a wasan dambe wanda yana ɗaya daga cikin wasannin gargajiyarmu shekaru aru-aru baya. Don haka muna gode muku da wannan shiga wannan tsari da kuka yi don ku taimaka. Muna kuma yi muku fatan alheri, kuma muna tabbatar muku da goyon bayanmu da taimakawa bisa wannan ƙadami da kuke kai.
The support that you are giving to this sport and the way you are promoting it at the international level. He thanks you very much for this and wishes you well and assures you of his continued support and blessings.
A matsayin wasanni na Olympics na duniya baki ɗaya. Waɗannan hanyoyi da aka fara biyowa su za su tabbatar da wannan matsayi da muke buƙata. Kuma babu wani da zai zo daga wani waje ya girmama al'adarmu da ɗabi'unmu idan ba mu girmama su ba, mun mai da su masu daraja. Saboda haka wannan yanayi da suka zo suka shiga suke yi abu ne mai kyau, kuma muna tabbatar muku da goyon bayanmu. Kuma muna fata a dukkan waɗannan al'amari za ku duba ku ga waɗanda suke da sha'awa kuma za su shiga su taimaka muku, ku haɗa kai da su don ci gaban wannan wasa. Shuɗe saboda yanayi na zamani, masu kokawa, su langa da makamantansu. Abubuwa ne da ba wani kuɗi suke buƙata mai yawa don tabbatar da su da ƙara inganta su ba. Saboda haka muna fata Zo su kalle su, wanda mun tabbatar zai kawo ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin Kano da ma Najeriya baki ɗaya.
To promote and bring these sports out. He hopes that you will replicate your efforts in promoting Dambe to these other areas so that you can revive these traditional sports and pastimes and encourage once again. His Highness further hopes that by promoting Dambe and the approach that you have adopted on the international scene, it will rise in popularity and hopefully an international sport at the Olympics to compete along with other sports at that level. Of his support, his guidance and advice at all times, and assures that you look around and find appropriate people who can meaningfully contribute by way of suggestions, by way of other means of contribution or advice to further promote your cause.
Da suka zo wannan gari lafiya, Allah ya sa su gudanar da wannan wasa nasu kuma ya ba su nasara, ya shiga cikin lamarin yadda za a samu bunƙasa wasan da kuma tabbatar da ya kai matsayin da muke tunani zai kai, ba kawai a Kano ko Arewa ba, ba kuma a Najeriya ba, a duk duniya baki ɗaya. Muna fata Allah ya sa su wannan gasa lafiya, su gama lafiya. Idan kuma sun gama, Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malamanmu da iyayenmu da shugabanni da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.
Rewarded with the elevation of Dambe to the international plane. He hopes that to bring our traditional sports towards the development of our tradition.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Alhaji Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, Baradan Kuncin Kalgo, Ƙauren Jihar Yamma, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu fadar mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya gafarta ma magabatanmu, Allah ya sa sun huta. Game ga harkar damben gargajiya, abin da ya kawo mu kenan bunƙasa harkar damben gargajiya a cikin wannan fada ta mai martaba Sarkin Kano a yau ɗin nan da muka zo. To alhamdulillah, kuma mun zo an tarbe mu hannu biyu, an inganta mu, an ɗauke mu da daraja tun daga fadawan shi har zuwa ainihin membobin shi. An ɗauke mu da daraja a cikin wannan fada mai albarka, mai alfarma da muka zo akan magana harkar damben gargajiya da sauran ainihin kamfaninmu na Dambe Warriors, dalilin damben da za a buga a ranar Lahadi insha Allah. To kuma gashi mun zo an ɗauke mu da daraja, alhamdulillah, kuma sarki ya yi accepting ɗinmu, ya karɓe mu hannu biyu, kuma ya yi murna da wannan ziyara da muka kawo mashi.